Gwamnatin tarayya ta gurfanar da jami'an da ake zargi da kitsa juyin mulki. Kotu ta ɗage sauraron buƙatar bada belin tsohon gwamnan Kaduna. Da ƙetare, hukumomi a Nijar sun buƙaci 'yan ƙasar su musu uzuri kan matsalar tsaro. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Talata, 3 ga watan Zulƙida na shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 21 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Sunana Abba Aliyu, ɗauke da cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta gurfanar da wasu mutum shida a babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa zargin ƙoƙarin kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Waɗanda ake tuhuma sun haɗa da wani tsohon manjo janar da tsohon kaftin rundunar sojin ruwa da kuma wani jami'in ɗan sanda, da tuhumar laifuka guda 13 waɗanda suka haɗa da cin amanar ƙasa da tayar da yaƙi da kuma ayyukan ta'addanci. A nan kuma, hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta sanar da sakin sakamakon ɗaliban da suka zana jarabawar ta UTME ta shekarar 2026 a ranar Litinin da ta gabata. Mai magana da yawun hukumar, Fabian Benjamin, ne ya bayyana cewa ɗalibai za su iya duba sakamakon nasu ta hanyar aika saƙon text mai ɗauke da kalmar UTME result zuwa 55019 ko 66019. Hukumar ta kuma ba da haƙuri kan jinkirin da aka samu a kwanakin baya, tana mai cewa za a ci gaba da sakin sakamakon a kullum har zuwa ƙarshen jarabawar. Hukumar kula da ayyukan yaɗa labarai ta ƙasa NBC ta fitar da gargaɗi ga kafafen yaɗa labarai na ƙasar nan, inda ta nemi su guji nuna ɓangaranci ko keta aiki, musamman a shirye-shiryen da suka shafi siyasa. Hukumar ta ce hakan ya zama dole sakamakon yadda ƙasar ke tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Sai dai kuma wasu masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suna kallon wannan gargaɗi a matsayin yunƙurin na NBC na tauye 'yancin faɗar albarkacin baki da kuma ayyukan jarida. A nan kuma, babbar kotun jihar Kaduna ta ɗage zaman sauraron buƙatar bada belin tsohon gwamnan jihar Nasiru El-Rufa'i zuwa makon farkon watan Yulin shekarar 2026. Daily Trust ta rawaito cewa mai shari'a Darius Khobo ya ɗauki wannan matakin ne na ɗage sauraron shari'a da hukumar ICPC ke wa tsohon gwamna kan zargin almundahana da cin amanar ofis. Lauyan El-Rufa'i ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yadda ake yawan ɗage shari'ar, wanda ya ce hakan na nuna cewa akwai siyasa a ciki. An gudanar da zaman ne cikin tsauraran matakan tsaro daga jami'an DSS da na ICPC, yayin da magoya bayan tsohon gwamnan suka taru a harabar kotun. Kuna sauraron labaran ne daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyan mu a shafinmu na Facebook kan News Live Radio and TV ko kuma YouTube akan News Live Radio and TV. A rakace mu. Barkanmu da dawowa. Tsohon ministan lantarkin ƙasar nan Sale Mamman ya ayyana aniyarsa ta tsaya takarar kujerar gwamna a jihar Taraba a zaɓen shekarar 2027. Yayin da yake jawabi ga dubban magoya bayansa a birnin Jalingo, Sale Mamman ya nuna damuwarsa kan yadda jihar Taraba ke a baya a fannin ababen more rayuwa da tattalin arziki idan aka kwatanta da sauran jihohi da aka kafa su a lokaci guda. Ya bayyana cewa babban burinsa shine samar da shugabanci na gari wanda zai mayar da hankali kan fannin ilimi, tsaro, noma da bunƙasa hanyoyin ci gaban jihar. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Zamfara ta sanar da cewa alhazai za su fara tashi zuwa ƙasar Saudiyya domin gudanar da aikin hajjin shekarar 2026 daga ranar 13 da 14 da 16 da kuma 18 na watan Mayu. DLC Hausa ta rawaito cewa shugaban hukumar ya ce gwamnatin Zamfara ƙarƙashin gwamna Dauda Lawal ta biya bashin sama da naira miliyan 730 da aka gada a gwamnatin da ta gabata. Wannan na ƙunshe cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Abubakar Aliyu, ya fitar, inda ya ce shugaban hukumar alhazai Musa Malha Talban Gusau ya bayyana cewa yayin da jami'an shige da fice suka isa jihar domin fara shirye-shiryen aikin hajjin. Daga ƙetare, hukumomin tsaro a jamhuriyar Nijar sun nemi al'ummar ƙasar da su yi wa dakarun ƙasar uzuri dangane da jinkirin da ake samu wajen kai ɗauki idan aka samu hatsari a wasu yankuna. Ministan tsaron ƙasar, Janar Salifou Mody, ya bayyana haka ne yayin hira da kafar RNT, inda ya jaddada cewa ba zai yiwu ba a ce jami'an tsaro su kasance a kowane lungu da saƙo na ƙasar ba, duba da cewa Nijar tana da yawan ƙauyuka. Janar Modi ya kira ga jama'a su ƙara haƙuri tare da fahimtar ƙalubalen da dakarun ƙasar suke fuskanta yayin fafatawa da 'yan ta'adda.
A fagen wasanni, magoya bayan Arsenal na ci gaba da alhinin rashin nasarar da ƙungiyar ta yi a wasanta da Manchester City a ranar Lahadi. Rashin nasarar da ƙungiyar ta yi da ci 2-1 ya sake jefa ta cikin babbar barazanar gaza lashe kofin Premier da ta shafe fiye da shekaru 20 tana ƙishirwarsa. A shekarun baya-bayan nan ne ƙungiyar kan nuna alamun lashe kofin ta hanyar zuwa teburin gasar tare da bayar da tazara mai yawa, amma ana zuwa ƙarshen kakar sai komai ya ruguje mata. Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Life Radio and TV, sai wanda ya tattara ya kuma tace. Sunana Abba Aliyu nake cewa sai an jima.